Bismillahirrahmanirrahim. Naiha, babi na 5. Kar ku manta da like, comments and gode. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda "Please baby, rabu da ita. Ta ya zaki haɗu da jiki da 'yar ƙauye jaka?" To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Farida ce, "Kuma fa haka ne baby, mu je. Amma wallahi da yau sai na lahira ya fi ta jin daɗi." Suka juya za su fita, Naiha ta wuf ta tura Azad cikin bedroom ta rufe da key. Kana ta kalli Farida ta ce, "To mayya jarababbiya, sai ki wuce ki bani wuri ni da mijina." Farida ta ce, "Wallahi dukan tsiya zan yi miki idan biki buɗe sa ba." Dariyar rainin hankali Naiha ta kana ta ce, "Wallahi ba zan buɗe ba. Shegiya ce ke idan har biki min duka ba." Wuyan Naiha ta shaƙo suka fara dambe. Naiha ta samu sa'arta, sai duka take kai mata ta ko'ina. Dan Farida ta fara ihu tana kiran Azad ya zo ya taimake ta. Naiha za ta kashe ta. Sai da Naiha ta yi mata lalas kana ta janyo ta har bakin ƙofar falon. Ta ce, "Allah raka taki gona." Ta rufe ƙofar tana jin Azad na zaginta. Amma ta yi banza da shi. Falo ta zauna ta janyo ledar kajin da aka ajiye kicin. Ta shiga ta ɗauko plate da cup ta ci nama. Sai da ta ƙoshi ta sha madara. Kwashe kayan ta yi kana ta saka sauran cikin firij. Bude bedroom ɗin ta yi. Zaune ta same sa kan bed. Ya dafe kansa. Kawar da kanta ta yi wurin adana kaya ta nufa tana ɗauko rigar bacci. Tana sakawa Azad ya fuske rigar. Haɗe ta da wardrobe. Idanunsa har sun sauya launi saboda ɓacin rai ya ce, "Wai ke wace irin yarinya ce? Wallahi ba na son ki, na tsane ki. Ba zan taɓa son ki ba. Kuma sai kin yi nadamar dukan matata da kika yi." Yana gama faɗar haka ya juya zai fita, ta kwashe da dariya. Ta ce, "Yanda ka faɗi wannan maganar sai ka da kana maimaita ta. Amma wannan lokacin cikin matsananciyar soyayya ta. Ka ce kana so na, ba za ka taɓa daina so na ba har abada. Sai ka yi kuka a kaina. Wallahi wannan alƙawari na ne." Dariya ya kana ya ce, "Jahila da ƙiƙiya. Abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan. Sai dai ki mutu ‘yar wahala." Ya fita ƙofar falo ya ji a rufe. Dawowa ya zuwa bedroom ɗinta ta bashi key ta ce wallahi ba za ta bayar ba. Idan ya matsa Momi za ta kira. Falo ya koma ya kwanta yana tunanin kalar azabar da zai yi mata zuwa gobe. Yana wannan tunani bacci ya ɗauke sa mai nauyi. Bai farka ba sai ƙarfe 7 na safe. Bathroom ɗin falo ya shiga ya alwala. Ya yi bacci. Bacci ne fala idanunsa. Yana nan zaune yana azkar bacci ya ƙara ɗauke sa. Neha kuwa ta fito ta shiga kicin. Komai an zuba mata na kayan abinci. Breakfast ta haɗa kanta mai rai da lafiya. Kana ta je ta yi wanka, ta shirya cikin wani baƙin yadi mai laushi. Ya yi mata kyau sosai. Sai ƙamshi take zubawa. Falo ta zauna ta fara breakfast. Farida kuwa da ƙyar ta ja jiki zuwa fat ɗinta. Ta yi wanka ta kwanta. Tana jiran Azad har bacci ya ɗauke ta. Cikin dare ta farka bata gansa ba. Ta yi ta kiran wayarsa har ta katse bai ɗaga ba. Kira na ƙarshe da ta yi aka ɗauka, sai nishi ta ji kamar ana kuka. Sai kuma aka kashe wayar gaba ɗaya. Zuciyarta kamar za ta fashe. Ita Azad zai yi wa ƙarya baya son yarinyar nan? Gashi nan ya kai jikinta, wani abu ya shiga tsakaninsu. Shikenan, abin da take tsoro ya faru. Azad zai yi gane cewa bata kawo komai budurcinta ba. Bata kawo mai budurcinta ba. Azad kuwa bai san abin da ke faruwa. Zaman da ya akan bed lokacin da Naiha ta rufe sai ya manta da wayar. Har ya dawo falo ya kwanta. Bacci ya ɗauke sa. Ƙarfe 3 na dare Farida ta kira cikin bacci. Naiha ta ji ƙarar waya. Ko da ta duba wayar su ce Farida ke kira. Shine ta ɗauka ta kara a bakinta tana sakin nishi kamar wacce bata da lafiya. Sai kuma ta saki kuka ta kashe wayar gaba ɗaya ta koma bacci. Da asuba ta fito ta ajiye mai wayar ta koma ciki. Farida kuwa ganin har 10 Azad bai fito ba. Ta ɗauko muciya, yau za ta ci uban Naiha wallahi. Buga ƙofar falon ta tarar da Azad. Kallon Naiha yayi kana ya ce, "Wallahi idan baki buɗe ƙofar nan ba sai na dake ki yanzu." Ya faɗa ba alamar wasa. Ki ta jefa mai ta ce, "Ka je ka buɗe, ni ba inda zan je. Kuma wallahi idan sakaran matarka ce kar ta yadda da shigo min falo." Tsaki yayi. Cikin yanayi na mai bacci ya buɗe ƙofar. Farida ta watsa mai wani mugun kallo sai da ƙirjinsa ya buga. Kallonsa take yi sama da ƙasa ya ce, "Baby, lafiya dai, me ya faru?" "Ban sani ba Azad. Dama ashe maci amana kake, baka gaya min ba. San yarinyar nan kake? Na yadda da kai shine ka je ka kusance ta saboda ka tona min asiri." Ta faɗa tana girgiza jiki. Azad ya waro idanu ya ce, "Haba baby, kin san abin da kike faɗa kuwa? Wallahi babu abin da ya shiga tsakanina da ita. Me yasa kika yi wannan tunani?" Neha kuwa sai tashi ta yi tana ware kafa kamar 'yar kaciya. Ta ce, "Ya Azad, dan Allah zo ka kai ni asibiti. Wallahi gabana zafi yake kamar zai cire." Ta faɗa tana yarfe hannu sai gwale kafa take yi. Azad kuwa mamaki ne ya kama sa.
Wannan iskanci da Neha ke yi kamar wacce aka koya. Ta jagwalo mai masifar da ba zai iya fitar da kansa ba. Farida kuwa turo shi ta yi cikin falo. Ganin yadda Neha ke tafiya, sai da gabanta ya faɗi. Da gaske dai Azad cin yarinyar nan yi. Sai ya mutse fuska take yi. Kallon Farida ta yi ta ce, "Wash Allah na. Wai Anti Farida, dama haka ke fima da wannan ƙatuwar abu? Gaskiya ke jaruma ce, kina ƙoƙari sosai. Sai da ya sumar da ni." Azad kuwa suman tsaye gashi tsaye, Naina na zuba ƙarya. Kallon sa Farida ta yi bata ce komai ba. Ta juya za ta fita. Naina ta ce, "Anti Farida, ko hakan bata faru da ke ba ne. Na ga ke ba kya gudun sa. Son abar kike yi. Ko abu zaura ya aure ki ba shi ya farka ki ba." Dam ƙirjinta ya buga. Bata tsaya ba. Ta fita. Azad ya bi bayanta da sauri. Bayan ya yi wa Neha kallon zaki gane kuranki. Dariya ta kwashe da shi, kana ta rufe ƙofar falo. Ta yi kwanciyarta tana kallon TV. Kamar wacce aka tsikara ta buɗe falo ta fita. Sai jan ƙafa take. Idan ka gani zaka rantse da Allah Azad ya keta ta. Faɗin Farida ta shiga, falon a buɗe yake. Kwance ta same su kan kujera. Azad na wasa da nonon Farida saboda ya samu ya shawo kanta. Kawar da idanunta ta yi, kana ta ce, "Anti Farida, ki taimaka ki ɗaura min ruwan zafi, ba zan iya ba." Azad kuwa ya kai wuya, tsayawa tsawa ya daka mata ya ce, "Ke zan ci ubanki wallahi. Haka kawai zaki faɗo wa mutane ba sallama ba komai don rashin tarbiyya." Farida kuwa kamar ta shaƙe ta haka take ji. Neha kuwa bata fuska ta yi, kana ta ce, "Da ka tsaya ka ɗora min ruwan zafi, da ka tsaya ka ɗora min ruwan zafi ai ba zan zo nan ba. Saboda haka ka wuce mu je, ko matarka ta ɗora min na gasa jikina." A fusace Azad ya taso don ya ga ko za ta gudu, amma ta yi tsayinta. Ɗaukar ta ya cap sai bedroom ɗinsa. Ya saka key. Ya ga mata kayan jikinta ya shiga yi kamar mahaukaci. Ya kwantar da ita kan bed. Sai ihu take tana cizonsa da kai masa duka. Amma ko jikinta baya yi. Amma ko jinta baya yi. Murza nononta yake da ƙarfi cike da mugunta. Ya haɗe bakin sa wuri ɗaya yana tsotson lips ɗinta. Kamar zai tsinka shi saboda azaba sai da ya soma jini. Kan da shanunta kamar zai tsinke saboda murza. Farida kuwa ta zata dukanta ne yake, ta yi zamanta har da kunna TV. Ta ƙara volume. Fara ƙoƙarin shigar ta yi ta ƙarfin tsiya. Neha tana jin haka. To masu saurare, wato marubuciya littafin ta ce a baku haƙuri, saboda littafin yana ɗauke da 'yan sha'ani. Akwai sha'ani sosai a ciki. Ku gane. To saboda haka za mu bari sai zuwa bayan sallah in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo shi. Saboda dama tana kan typing ne kuma ta ce dole za ta bari sai zuwa bayan sallah. To ku yi haƙuri mu zuwa bayan sallah. Insha Allahu kafin nan za mu sake muku da wani wanda zai ƙayatar da ku.